Mai fari ɗan gidan malam babba?
Gaskiya ne.
Dama kana raye?
Kwarai kuwa. Allah baka rai. Zuciyarsa na bugawa, ai da sauransa. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Me haka? Me haka? Wace irin masifa ce wanda da har za ta ga ki kashe kanki?
Kai kuma wani irin kasalanda ne da kai? Har zai sanya ka ka yanke hukuncin abin da bai shafe ka ba.
Tabbatarwa da ni, ke musulma ce. Shi sa na gani ina da ruwa da tsaki a kanki domin na ceci rayuwarki.
Da ka san irin masifan da ta afka ma, da baka ce komai ba.
Ki sani, kowace irin masifa ce ta sa ki zaki je ki aikata wannan abu. Allah ya tanadi wuta matabbaciya mai raɗaɗi ga dukkan musulmin da ya aikata wannan abu. Amma ke gobe Allah zan so ki faɗa min me ya faru da ke har za ki aikata.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sannu Lawan. Allah baka lafiya. Sannu. Bari in je in ɗan lalubo maka wani abu ka ci ko? Kwanta kafin in dawo kar ka gaji da zama. Zan je samo maka abinci yanzu zan dawo ka ji?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gaji. Lafiya lau.
Na san baka shaida mu ba.
Wallahi ban gane ka.
Iyalan marigayi Malam Ɗanlami ne.
Ɗanlami, Ɗanlami, Ɗanlami. Ka iya ɗan kwanta mu.
Wanda maciji ya sare shi a gonarka yana ma aiki ya rasu.
Oh, wanda ya rasu kenan a gona. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa.
Wato dama ya yi mana bayani cewa akwai aiki da yake maka zai ƙarasa a sallame shi.
Ai cewa yayi muka yi sai ya gama aikin sai a biya shi, haka muka yi da shi.
To shine yanzu muka zo a taimaka mana a bamu ɗan wani abu a ciki saboda yaron wajensa ƙaramin ne babu lafiya kuma ba mu da yadda za mu yi.
Ai ba sai kin yo gayya ba, da ke kaɗai ma kika zo ai duk ɗaya ne.
Ai da yake baka santa ba kuma ita bata san wurin ba shi isa.
Eh to haka ne. To ku ɗan miƙe ma. Sai ki turo ta ta zo ta karɓa.
To shi kenan.
Yawwa.
Mun gode Alhaji.
Yawwa madalla.
Mun gode.
Madalla yawwa.
Salamu alaikum. A ina kuka samu gari?
Haba Umma, daga zuwa ko zama babu, ki bari mana ki zauna ki huta tukunna in gaya miki duk yanda aka yi.
Wa yake zancen hutu? Sannu? Allah ya ƙara sauƙi. Ƙara sauƙi.
Umma! Umma, zo ki gani jini! Umma, jini! Zo ki gani! Umma, zo ki gani jini!
La ilaha illallah. Jini! Ɗauka shi, ɗauka shi, maza ɗauka shi. Ɗauka shi, ɗauka shi, mu je, mu je, mu je, mu je. Jini, subhanallah. Indo, ina jiki ki fito mana. Indo?
Na'am ma.
Ki fito haba. Gashi. Ki kama shi ki kai kasuwa. Duk abin da ciniki ya kama ki siyar. Kin dai san halin da muke ciki. Kin ga wannan. Idan ciki kin ga yau kasuwa aka sa amma sai isi da daraja.
In muka canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai gyara. Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Tunda mun zo nan bayan mun shiga ba sai in sauke ki a nan sai ki ƙarasa saboda mutane, kin san mutane abun tsoro ne.
Gaskiya ne.
Masha Allah, in dai kina da wata matsala kin gani inda dai muka je gidan gonan nan za ki same ni. Kin gane?
Na ji.
Duk wata matsala ta ki zo in Allah yadda zan ɗauke miki ita. Yanzu tun da sauri nake ba na shiga cikin garin ba wurin ɗan baki wani abu. Yawwa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga ki riƙe nan. Duk wani abu na ki in dai kina da matsala wannan ba komai ba ne ki
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Za ki shiga garin? To sai mun yi waya.
Eh, zan shiga.
In muka canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai
Tunda ba kya ƙiwa ke ma aiko ba a yi miki kiwa ba.
Ba ni na faɗa ba. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulillah. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulillah. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulillah.
Ko ke fa ba gashi minti nawa ne an yi an gama in warke ni. Ki riƙe ki je. Za ki dawo gobe ne? Allah ki dawo gobe.
Wannan rayuwa da wahalar gaske take. Gashi na saba wa Ubangijina, gashi saɓon bai amfana mini komi ba. Abin da nake gudu dai shi ya faru da ni. Alaikum salam. Yanzu kin dawo?
Na dawo, Umma.
Sannu.
Yau sannu. Ya kan ba kya jin daɗi?
Lafiya ta kalau, me kika gani?
Wallahi na ganki kaman ba kya jin daɗi. Wani iri ne?
A'a, lafiya ta kalau, kawai dai hutawa nake yi. Indo. Wato Indo, ban isa in ce ki gaya min abu ba, sai faman bin kanki nake yi. Ki gaya min wanda ya miki ciki. Sai fama nake yi, Indo, da ba za ki gaya min ba ko? Yanzu har kina da wani abu da za ki ɓoye ni baki sanar da ni ba? Da ke nake magana, Indo. Ki gaya min waye miki ciki.
In muka canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai gyara. Aya ta sauka.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha
Wannan mutum ya cuce mu. La ilaha illallah.
Rasulullah. In muka canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai gyara. Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Ka cuce mu, ka cuci zuri'ata. Allah ya isa tsakanina da kai.
To mene miki
Allah ya isa tsakanina da kai. Yanzu cin amana ya wuce kai na hakan yata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa. Allah sai ya saka mana.
Bari in gaya miki, kin kai shekara 40 bai a fyaɗe ne miki ba, ai da amincewa ki kika yadda.
Allah sai ya saka mana, wallahi sai ya bi mana hakkin mu, amanar da ka ci.
Ita Allah ya isan ki, ba abin da zai same ni, ina gaya miki, ba abin da zai same ni. Ku fice ku bar gun nan.
Ba za a fita ba, kai abin da za ka yi.
Ku fice ku bar gun nan na ce.
Matuci a zalimi, Allah ya
Ai ba ta ƙarfi ne miki ba. Ba ta ƙarfi ne miki ba. Ke kika yadda.
Allah ya isa.
Kin kai shekara 40, ai ba zuwa ne miki fyaɗe ba. Ciniki muka yi, kaza za ka bani, na ce gashi, sannan kika amince aka yi abin da za a yi. Ciniki ƙarya ne? Kai, ku ci gaba da aiki, me kuke kallo na nan? Ku ci gaba da aiki.
Canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai gyara. Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Ina Za mu kai wannan bakin ciki da wannan gagarumin zunubin? Ai gwara in kashe kaina in huta.
Hakika burin manya-manyan makiya Allah da ke zaune a wannan duniya ya fara cika a kanmu. Ƙoƙarinsu da himmarsu shine muminai su zama masu koyi da su. Yau gashi a duniyar nan mun fara aikata irin laifinsu, wa iyazu billah. Kin so ki tafka kuskure babba a lokacin da yake yunkurin hallaka kanki. Ba ki da labari irin yadda rahamar Allah ta game cikin duniya da wajenta? Dan me zaki ƙoƙarin kashe kanki? To ina mai tabbatar miki da kin kashe kanki, azabar da kike guda a wannan duniyar sai kin samu mafiyanta a lahira. Wannan kazanta bai kamata shi ta fara a nan ba. Ya cancanci a ce ya faru ne akan al'ummar da Allah ya kira da kansa kafaratul fajara a cikin Alkur'ani mai tsarki. Babu shakka abin da aka muku an kware ku kuma an zalunce ku, kuma ina mai tabbatar miki Allah sai ya bi muku hakkin ku. Kuma ki sani, ina mai tabbatar miki babu ran da Allah zai bar hakkin ku a banza. Rahamar Allah ta zama cikin duniya da wajenta. Ki zama mai kaskantar da kanki, kina neman gafara a gare shi. Abin da nake so ki shine ki yi haƙuri, ki sanya zuciya. Wannan shine. Babu shakka a baya na ƙudurci cewa rayuwata bata kawo haka ba, amma ubangijin da na jajirce wurin kiyaye haƙoƙinsa shine ya raya ni har zuwa yanzu.
Alhamdulillah. Da farko ina roƙon ka gafara. Ka yafe min da akan abin da na maka. Kuma ina matuƙar gode wa Allah da ba ni ne sanadin ƙarshen rayuwarka.
Gaskiya ne, duk bawa na gari yana da kyau idan an nemi alfarma gurinsa ɓangaren yafi a yafi, tunda Ubangiji da kansa idan muka masa laifi yana yafe mana, bare mu bayi.
Babu wani abin da nake tunawa magana da na kafirce wa mahaifinka wanda ya gaya min naƙi. Yau gashi Allah ya nuna min ita ce gaskiya a gare ni. Allah ya nuna min gaskiya ce. Na gode wa Allah da ya kawo ka na sake ganin ka. Ba dan na nemo ka ba. Na roƙi Allah ne saboda irin masifun da muka shiga tsakanina da ni da jama'an garina, wadda nake neman mafita.
Gaskiya ne, amma mafita ɗaya ce, shine hanyar Allah da aka bari a da, to ita za a dawo a zauna kanta dodar. Dan ni a ganina babu wata mafita bayan wannan.
To gaskiya ne. Da kaina zan tashi in tafi duk inda mahaifinka yake da kafata in je roƙe shi gafara abin da na aikata.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya taimake ka. Huta lafiya.
Na gode.
Ita gwamnati a hankali ce, ba a iya bin gwamnati a kure ta, saboda dukkanin saƙonni da hidindimu da gwamnati da take wa al'umma, al'umma ta take yi wa don ta ji daɗi, domin idan aka ƙara tsaye da wani ɗan takara ma izo shi ma wani batun yanda gari zai a samu albarka. Amma ban kaɗi hanzarinka ba, wani bayani da na ji ka fara yi ɗazu.
Gobarar nan da ta riga ta faru, mun zata ma shi zai zo da kansa, ashe kai ya aiko.
Wannan gaskiya.
To isa muka so dama mu gaya maka ka sanar da shi gobarar nan da ta faru, Allah ta ci abubuwa da yawa. Gashi yanzu jama'a sun shiga cikin wani hali, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne,
To isa yanzu muke ta roƙon dan Allah a gaya masa da Allah mu samu taimako, a taimaka mana akan wannan gobarar.
Kuma baccin wannan ma yanzu magana gadan nan ce da ambaliya yake mata. Yanzu nan kai dai tana nan ta faɗa. Hasbunallahu fi sabilillahi. Siminti ma kotan ɗaya ne aka bamu. Yanzu ka gani za mu iya aiwatar da wannan aiki.
Kuma ka ga matasan mu, ko ba ka ba ne? Tsofaffin mu, tsofaffi suna nan duku duku suke tafiya, in za su je gurin nan sai mun kama matsalakar da su.
Allah sarki.
To a dibi Allah, a dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taimaka mana ya samu abin da za mu gyara wannan abu. Mu da kanmu ma za mu iya gyara ba ka ba ne? A ba mu mu dai siminti muke so tan ɗaya ma isa. An gama da
Ba matsala, za mu iya yi.
Waya za a yi mako?
Za a san inda za a yi.
Na Baraska.
Mr. Excellency. Lafiya lau, Excellency, a gida. Ya office? Okay. To, Mr. Excellency, ga dukkanin alamun sakonnin da ka turo ni na in zo in dubi yadda halin da suka tsinci kansu a ciki. Na zo na ga wannan gobara da kuma wannan gada da ta yi ainihin wannan aka samu matsaloli har gidaje ta ci da gonaki da filayen jama'a.
Tsaya tukuna. Abin da nake son ka gaya musu. Kana jina? Ka gaya musu cewa za a musu. Eh.
Wannan ba abu ba ne na gwamnati, talakawa sun ɗauki alkawarin su ma da kansu za su iya shiga ƙarƙashin yadda za su haƙo yashi a ba su tirela ta tan ɗin siminti su yi da kansu.
Ai to kaga amma sun rage mana aiki ko? Eh, za a iya ba su, amma kuma ka san akwai bukatu. Wannan ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi.
Waya 20 kenan ranka ya daɗe. Ga matasa ina tare da ko ba za ku yi ba? Ba ga
Menene haka? Sai kake ba dan siyasa ba, kuma ka je ka tsaya tsakanin su sun aike ka kuma duk sun cika mun kunni ga su nan ina jin maganar su a baya.
Eh eh.
A bari suka ce sai wata 3.
To ko wata 5 ɗin ne ko hudun ya samu, to zan musu bayani.
Eh, gaya musu.
Lafiya ko? Lafiya ne ko?
Eh, lafiya.
To shikenan.
Lafiya, lafiya, lafiya.
Shikenan, ya akai?
Na ya yi wa Excellency bayani kuma insha Allahu zai dubi lamarin A ba ku Zai dubi lamarin ku kamar nan da wata 3 zuwa 4.
Allah dai ya taimaka. Taimaka ya Allah.
Honorable ya gaya min komai. Don haka zan dinga ɗan tattana masa. Shikenan, in so dukkan abin da ya dace kun gane sai ku a daidai
Mun gode, mun gode, mun gode.
Ita gwamnati ba a kure ta.
Gaskiya ne.
Saboda gwamnati ikon Allah Ko ba gaskiya ba?
Ba shakka ba.
Baby!
Allah Alhaji. Eh, na zo na ga gidan. Ba laifi, kuma area wajen yana da kyau, ba mutane ba jama'a sosai.
To nawa ne aka ce?
Sun ce mini 1.8.
To shikenan. Amma dai ya miki ko?
Eh.
Eh, to sai ki zo office. Ki samu sakatare na zai baki check ko?
Shikenan, sai na zo.
Yawa, shikenan.
Bai, amma dai ba matsala. Bari in je in dawo. Za mu dawo da daddare sai mu yi setting. Okay?
Ya sayyadi, babu shakka abin da ka zo ka faɗa mana wanda muka ƙi ji, to yanzu mun gani da idonmu. Lallai haƙiƙa duk abin da ka faɗa da masifun da ka faɗa gashi ya zo mana mun gani. Kamar yadda ka faɗa, idan al'umma ta aikata mummunan aiki irin wanda ka faɗa a baya, Allah zai watsi da ita. Duk mai hankali idan ya kalli irin fitintunin da muke fama da su ya san Allah haƙiƙa ya yi watsi da mu, ina fushi da mu. Don haka malam, ni da kaina na taso na taho gurinka domin ka fi gaban a kira ka faɗa. Ba kuma komai ne dalilin zuwan ba, illa ka taimake mu mu san hanyar da za mu bi don mu gyara tsakaninmu, yadda za mu sasanta tsakaninmu da Allah.
Ya mai girma mai martaba, ba faɗata ba ce, faɗar Allah ne da manzansa. Kuma duk mutumin da ya bi umarnin Ubangiji ya sama wa kansa lafiya. Haka zalika duk mutumin da ya ƙi bin umarnin Allah da manzan Allah, to shi ya jawo kansa duk abubuwan da suke faruwa da shi daga rayuwarsa ta duniya har zuwa rayuwarsa ta lahira. Idan ka duba, za ka ga cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah ya kuma yi imani da ranar lahira, ba zai taɓa yiwuwa wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ya zauna ya tsara maka Abubuwan da yake ganin ya fi dacewa da kai kuma ka biye mishi ka ce za ka zauna lafiya ba. Don haka masifu da suke addabar mu a wannan alƙarya tamu, wallahi mu muka sa kuɗinmu da kanmu muka siyo su. Matuƙar kafirai za su aiko da alfasha da ababen ƙi a tsakanin musulmai, kuma musulmi ya yi amanna da abin da aka zo mar da shi, to wallahi wannan musulmi ya jefa kansa cikin masifa babba. Saboda haka idan ka lura a kullum, idan wannan saƙo ya zo daga duniyar kafirci, kuma saƙon ma irin na ɓarna, za ka ga fasikai ne suke wuf suke karɓar wannan saƙo, kuma su tsaya kai da fata su ga cewa sai wannan ɓarna ta karɓu a tsakankanin al'umma. Saboda Allah ya faɗa mana siffofinsu akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba abin da suke so illa su ga cewa ɓarna tana bunƙasa a cikin tsakankanin mutanen da suka ce sun yi imani da Allah. Ba abin da fasikai suke so a rayuwarsu illa wannan. To tun lokacin da aka kawo wannan tsarin daga yammacin duniya, duk wanda ka ga yana maraba da shi, babu shakka wannan mutumin fasiki ne. Duk mutumin da yake son ɓarna ta yalwata, ta bunƙasa, ko kuma idan ta bayyana yana ba ta kariya, to wannan mutumin fasiki ne. Kuma duk mutumin da ya yi imani da abin da fasikai suka zo da shi, to yana cikinsu. Don manzon Allah ya ce, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Mai martaba sarki, yanzu idan ka duba a cikin wannan alƙarya tamu, irin alfashan da suke bayyana ko ake aikata su, yanzu alal misali, ka duba mata suna yawo tsirara, sa'an nan kuma teloli da suke musu ɗinki matsatsu don fidda tsiraicin ƴa mace, wa iyazu billahi. To wallahi sai mun tashi tsaye. Ka duba masu mashina, sai su ɗibo mata daga ɗaya zuwa biyu, an matsu akan wannan mashin, wai ana neman halak, wai ana neman halak. Wa iyazu billahi. Yaya masifu ba za su yi yawa a gari? Yaya masifu ba za su bi mu ba? Ka duba masu sana'ar fina-finai, yadda suke tallata kyawun ƴa mace wadda bai kamata ba. Hatta kai ga a fasta za ka ga an liƙa mace, ƙirjinta a waje, dantsanta a waje, wani zai gani ya sha'awa ba don ya nemi menene saƙon da wannan fim ya yi ba da zai aika da shi. A'a, ya siya ne don wannan ƙyale-ƙyalen da aka yi na wannan al'auran macen da yake waje. Gashin kai a buɗe, ƙirjinta a waje, dantsanta a waje, wadda wannan kawai zai iya jawo tsinuwar Allah. Wasu daga cikin masu wannan sana'a su suke ɓata sana'a. Sa'an nan ga wata gagarumar annoba wadda ta bayyana a yanzu a cikin wannan zamani, a cikin kuma wannan gari naka ya mai martaba, wadda na san ka sani. Ka duba matan ƙabilu za su fito kan titi sun sa kaya matsatsu suna bayyana tsiraicinsu, wai suna sana'ar sai da kifi. Sai ka ga alhazanmu da kimarsu da mutuncinsu, kifi da bai wuce a siye shi ₦100 ba, matan nan suna sayar musu ₦1000, dubbannan kuɗi. An siya ba don komai ba saboda ido ya ga abin da zuciya take muradi. Su ko wa'annan bayan Allah dan su ga wannan tsiraicin suka sai wannan kifi, kifin da ba za ma a kai shi gurin iyali ba, a kan titi ko a cinye ko a zubar, saboda buƙata ta biya, an ga tsiraici. To ko dole masifu su yi yawa, saboda ita wannan fasikar bata san kimar kanta ba, bata san darajar da Allah ya mata ba, tana bayyana surar da Allah ya mata ne ba don komai ba, don biyan bukatunta, wadda komai ka iya faruwa a dalilin haka.
Ya sayyadi, duk wannan abubuwa da ka faɗa na sani. Saboda haka ku ne malamai, ku za ku tashi tsaye ku roƙi Allah don mu samu sauƙin wannan masifu da ya addabe mu. Kuma ku za ku shiga kwararo-kwararo, saƙo-saƙo, ku faɗakar da mutane don su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Tun da ka ce haka, na yi alkawari da ni da ‘yan uwana za mu bazama cikin gari lungu-lungu, kwararo-kwararo, za mu je mu ɗaukaka karmar Allah, za mu sussuka Alƙur'ani, za mu faɗi saƙon Allah. Insha Allahu, Allah ya ga zuciyarmu, Allah zai kawo mana sassauci akan waɗannan masifu da bala'i.
Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam.
'Ya'yan uwana al'ummar musulmi, ba wani abu ne ya tara mu a nan ba illa yadda shugabanninku, jagororinku suka yi tattaki har zuwa inda Allah ya kaddara zaman mu, suka gayyato mu domin mu zo mu tunasar da juna akan rayuwar mu ta al'ummar musulmi. Misali, irin annoba da take afko mana da musibu da fitintunu da suke damun mu, mu da kanmu mun san muna bin Allah sau da kafa, Allah zai jarrabe mu ba ba zai jarrabe mu ba, amma ba da irin fitintunun da muke gani ba yanzu. Hakika ya kamata irin abubuwan da muke gani kan mu zargi kowa mu fara zargar kawunan mu. Irin fitinar da take afkuwa a cikin mu ita ce mun ɗauki rayuwa mu kula, akwai mutanen da suke rayuwa a duniya, su da kansu sun tabbatar wa da kansu cewar su 'yan tawaye ne. Kamar yadda Allah ya zube mu akan wannan doron ƙasa bayan ya shimfiɗa ta a matsayin bayansa, to akwai waɗanda su ba su yarda akwai Allah ba, ballantana su yarda su bayi ne a gare shi. Don haka irin iyakoki da Allah ya sa wa bayi, su ba abin da suka sani sai ƙetare iyakokin Allah. To fitinar da take damun al'ummar musulmi a wannan zamani, rayuwar wayannan 'yan tawaye, rayuwar wayannan 'yan ta'adda, ita muka kwafa, ita muke zaɓa muke yi. Dole mu game da fitina da jarraba iri-iri a rayuwarmu in ba mu gyara ba. Misali akan wannan kaba'ira da al'umma take raina ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ga dukkan muminan duniya, ya ce ya ku muminai, ku guji zina, na hane ku da zina. Ita tana da wasu ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi illolin da take da su, ya faɗi wasu kaso a duniya, wasu kaso kuma sai mutum ya bar doron duniya ya koma ga lahirarsa. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji zina domin tana dawwamar da talauci ga ɗan adam a rayuwarsa. Idan mutum ina wannan ɗabi'ar iza lazubce ta da hanyar da ake biya arziki zai bi, sai kaga arzikin ya ki zama. Sannan ita ku guje ta, tana kawo gajeren kwana. Kaga kana rayuwarka akan doron duniya, amma Allah sai ya yanke taka rayuwar. Kaga wanda ba su kai kaga sun ci gaba, kai ya ɗauke ka. Me ya jawo haka take faruwa? Manufar Allah ita ce ɗan adam ya rayu, ya haifu ta hanyar aure, a samar da nagartattun mutane a rayuwa. To kai sai ka zo wannan layin da Allah yake ya tsara a bi, sai kake canjawa, kake samar da wasu irin 'ya'yan ta hanyar da ba hanyar auren ba. Dan me Allah ba zai datse ka ba? Za ka gurɓata rayuwarsa. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i, yana daga cikin masifin da zina take jawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mata da maza tsirara a wani katon tanderu, wata wuta ta towo ba ta balbale su, sai ta kai wani lokaci tana kona su, can sai ta laba. Annabi alaihi salam bai shiru ba, ya tambayi mala'ika Jibril ya ce su waye wayannan? Nan da nan mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullahi, wayannan mazinata ne maza da mata. Wannan haka Allah zai musu in alkiyama ta. Sannan zina a duniya tana jawo mummunan ƙarshe, cika babu imani. Uwa kuma idan alkiyama ta yi tana jawowa ɗan adam bayan azabar wuta game da fushin Allah. Kun kwasan fushin Allah? To wutar kanta me yasa ta yi zafi? Da Allah ya halitta ta sai cuɗanya ta da fushinsa. Kuma sahabbai sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, banda wuta me ya fa azabar jahannama zafi? Annabi alaihi salam ya ce musu fushin Allah. Yanzu kai ka so ka zama daga cikin wayanda Allah yake fushi da su a alkiyama? Ko ka so a duniya ka zama daga cikin wayanda za su yi su'ul khatima, mummunar cikawa? To wannan ɗabi'a ta zina tana sa ɗan adam ya cika babu imani. Yanzu ka duba a yadda rayuwar mu take gudana, mukan samu mutanen da muke wakiltarwa, mu tura su, mu zaɓe su a matsayin shugabanni, su je su tare inda arzikin mu yake gangarowa domin su karɓo a tafukan hannayensu, su zo su ba mu haƙoƙinmu. Amma me ke faruwa a cikinsu idan aka samu waɗanda suka yadda su mabiya wannan tafarkin ne na zina? Mutum ne za ka ga mutanen ƙauye sun haƙiƙice Tsofaffi sun fito sun danna ma ƙuri'a, sun bi layi, rana ta ƙare musu duka, amma ran da ya samu wannan mulkin sai ka ga ya ware wata, in ma an yi sa'a ƙwaya ɗaya ce. Mai irin wannan ɗabi'ar suna aikata irin wannan ɗabi'a, yana gina mata rayuwa da haƙoƙin bayan Allah. Za ka samu a ƙauyukan gada ce za ta ɓirme, damuna in ta zo tsoho ko tsohuwa in zai wuce sai an goya shi za a tsallakar da shi. 200,000 za ta gyara gadan nan, amma ba zai iya ba. Ka kuma samu ita waccan da ya ajiye iya mata buƙata daga ₦1 zuwa miliyan 2. In za shi taro ɗauke ta je ka garin, ɗauke ta je ka garin, kana ɗawainiyarta, ka kangarar da zuciyarta, kana gina ta. Wannan kuɗin da kake bata da zai ɗauka ya riƙe amanar tuna haƙƙin wasu ne, ki kai asibiti in aka sai magani talakawa sai sun yi wata 6 ba su shanye maganin ba. Mu shiga taitayinmu, kada mu daka ta faɗar waɗanda ba sa ganin girman Allah, waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi kansu yawan aikata zina ai yi wa zumunci illa ne, haifar 'ya'yan da ba na halak ba yi wa zumunci illa ne, saboda ba san iyayensu ba, ba san danginsu ba. Duniya za ta tashi dan da ta cika da 'ya'yan shegu, ba abin da za a gani sai faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe. Sannan ya 'yan uwana mata muminai, ya kamata mu ji tsoron Allah, ku kula da haƙoƙin mazan da suke auren ku. Da yawa akan samu wasu daga cikin ku sukan tozartar da haƙoƙin, sukan sarayar da haƙoƙin mazajensu, hakan shi ke baza masu. Mazajen ka iya zama fasikai, ka iya zama fajirai. Misali sai ka ga wata zaman aure take amma ba ta gyara jikinta, ba ta tsafta. Mijin in ki shigo maimakon ki samu nutsuwa sai dai hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci. Kin manta in ya bar gidan ki fito, akwai wata 'yar uwarki mace, ita fasika ce, fajira ce, ta yi adon, ta fesa turare mai tsada ba don komai ba don ta farautar naki mijin. Yanzu 'yar uwata ba kya gyara ba, ba kya tsaftace kanki ba, ba kya fesa turare a jikinki ba, ba kya gyara muhallinki ba, domin ki farautar hankalin mijinki zuwa gare ki, domin ki cimma nasarar da ta tsara ta asa kika zauna a gidan auren saboda ita, domin ki ci nasara gurin kame mijinki, gurin tseratar da kanki daga shiga azabar Allah da kuma tseratar da shi mijin auren naki. Yayar uwa ta mumina, a gyara, a ji tsoron Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a.
Sannu da dawowa.
Yawwa, sannu.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya shigo da shi.
Sun gama girkin ne? Amarsu, amarsu. Tabbas yanzu ne na tabbatar da cewa kina zaman aure. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa ya samar da aure ne domin a tabbatar da abubuwa guda uku a cikinsa: kwanciyar hankali, jin tausayin juna, samar da nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Duk wannan abubuwa guda uku babu wanda yanzu ban samu daga gare ki ba. Kuma duk abin da suke faruwa a baya, in Allah yadda, tunda wannan abubuwan sun tsaya da ƙafarsu, to ba za ki sake samun wani kuskure daga gare ni ba. In ko kin samu, to saɓani ne, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma yanzu na tabbata cewa kina zaman aure. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Kuma na gode.
Ku yi haƙuri fa na bar ku, kun san aikin namu sai a matsayinku na yayayyin ɗalibai, haka da kuka yi yayi kyau. Amma a matsayina na likita yanzu abin da zan sanar da ku shine, wato a wannan zamanin mun samu kanmu a cikin wani zamani mai rikicin gaske. Domin ana samun waɗansu cututtuka wanda da suka wuce a baya mu likitoci ba mu san da su ba gaskiya. For instance, yanzu ana samun blood cancer and kidney disease. Kun ga yanzu akwai liver disease, ulcer, diabetes and the more complicated disease. To yanzu ku duba ku ga ulcer yadda take ma hanjin bil'adama. Yayin da ta zama chronic take nannaɗe hanjin mutum. Wani sa'in za ku ga yana bleeding kamar ruwan sha ko wani abu dai idan ka ci a banza. Haka wannan ke addaban marasa lafiya. Irin su burning of blood, ku ga muna sa wa mutum jini yana ƙonewa at the same time. Ga wata gagarumar magana, jijjigar mata yayin da suke haihuwa, wannan abu ma yana damun mutane ba 'yan kaɗan ba. Kuma wannan ya fi yawa a ƙasashe masu tasowa. Ga kuma cutar ƙwaƙwalwa wanda yake sa ɗan adam ya manta tunaninsa, sai ku ga ya dawo kamar ƙaramin yaro. Yanzu ku duba ku ga irin cututtukan da yake yaɗuwa tsakanin maza da mata, kamar irin su HIV AIDS, yadda take mamayar al'umma a birni da ƙauye da ma ko'ina. Kaga uba na ɗauke da ita, uwa da 'ya'yanta ma dukansu haka. Irin waɗannan bala'in da da ba a san da su ba, amma yanzu ku duba ku gani duk sun bi sun mamaye mu.
Bayan mun kammala karatunmu, mun kewaye manya-manyan asibitocin da ke faɗin ƙasar nan. Mun gana da manya-manyan likitocin da ke cikin wannan ƙasa tamu. Sai dai a tattaunawar da muka yi da su, labarin da muka samu a wurinsu ya ɗaga mana hankali matuƙa. Domin tun suna lissafa mana kalolin cututtukan da ke addaban mutane a cikin wannan duniya tamu, tun muna ƙirgawa sai da muka haƙura har mun gaji. Za ka samu cewa wani ciwon ɓarin jiki ne ke damunsa, wani ciwon hauka ne, wani kuma spinal cord ɗin shi ne ya tsinke, wani ka samu ciwo ne a cikinsa sai an yanke hanjinsa an jona.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه صلى الله عليه وسلم. Gaskiya haka yake. Babu shakka harkar lafiya ta samu matsala a ƙasar nan. Amma idan kuka kula za ku ga ba iya ƙasar nan ba ne, duk duniya harkar lafiya ta taɓarɓare. Dalilin da ya jawo wa mutanen duniya wannan, Ubangijin da ya halicce mu ya shata mana layi da yake so mu rayu a kai. Amma duk da haka wasu suka kafirce faɗa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabida haka wannan masifu an dinga ganin su kenan iri-iri.
Babu ranar da za a samu sassauci har sai mun bar son zuciyarmu mun bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan cututtuka da suke addabar al'ummar duniya, da wa'anda ake da maganin su da wa'anda ake cewa ba a da maganin su, ba baki bane a kunnen mutanen da suke imani da Allah. Domin kuwa ya bayyana cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace: ma zaharatul fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa tasha fihim ad-da'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wannan hadisi yace muddin al'umma suka bayyana alfasha a sarari irin ta zina da maɗigo ko luwaɗi, annabi ya ce wannan al'umma sai Allah ya jarabe ta da masifu guda uku. Na farko, annabi ya ce sai Allah ya jarabi al'ummar da annoba iri-iri, ba za ta zauna lafiya ba. Na biyu, annabi ya ce sai Allah ya jarrabe su da mutuwa ta fuji'a, ma'ana mutuwar gaggawa. Ita ce mutuwar da yanzu za ka rabu da mutum, da an jima ka ji an ce ya mutu. Na uku, annabi ya ce Allah zai jarrabe su da cututtuka irin wanda kakanninsu ba su da labarinsu. To matsalar ƙwaya ɗaya ce rak. Yanzu a duniya an yi wa fasikanci lasis, fasikai sun fi kowa 'yanci. To ku gaya mu, Allah zai canja abin da annabi ya faɗa? Shi kuma manzon Allah baya furci akan san zuciyarsa. Duk abin da ya furta kai tsaye Allah ne ya faɗa. To wallahi summa tallahi mu sani, idan asibitocin duniya za mu ringa haɗewa akan cututtukan mu, wallahi ba za mu yi lafiya ba har sai mun bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin kuwa abota hankali sun tabbatar da aiko shi Allah ya ba da labarin abin da ya faru a farkon duniya, yanzu kuma za ku saurari abin da ya faɗa zai faru a ƙarshen duniya. Ba a kuma taɓa samun saɓani cikin zancensa ba tun daga wafatinsa har zuwa yau.